Shi asirin ISWAP, ko in ce Boko Haram, ya tono. An kama su, sannan an kama camp ɗinsu inda suke fakewa. A saurara, DHL Dandalin Hausa Labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai, ba makonmu sai da zakara. Ya kamata ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa kamar haka. A saurara domin jin sahihan labarai. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Kamar yadda kuke gani, wannan rundunar jami'an tsaro ta Najeriya gabaki ɗaya sun kama wani camp. Kamar yadda kuke ganin wannan bidiyo, wani waje ne wanda aka samu a cikin dajin Sambisa, wanda 'yan Boko Haram suka gina shi tun zamanin shugabansu wadda ya kashe kansa, wato Shekau. Sun yi wannan waje ne, shine asalin camp ɗinsu inda suke tarewa, suke yin haɗa makamai da kuma duk wasu abubuwa da suke yi. Idan suka kama mutane nan suke zuwa suke kawo su, su yi kidnapping ɗinsu. Za ku sha mamaki kamar yadda kuke ganin wannan wajen. Boko Haram da ko in ce ISWAP su suka gina wannan waje. Kana gani har da wutar lantarki wadda da janareto suke amfani a nan wajen. Lokacin da rundunar ta kawo hari, an yi ba ta kashi tsakaninsu da 'yan Boko Haram ɗin nan, sai da aka yi amfani da muggan makamai aka samu aka sha kansu, har aka biyo su suka shigo cikin wannan daji, har aka gano wannan camp ɗin da suke zaune a wannan waje. Mai sauraro, kana ganin wannan waje inda aka ɗan yi destruction ne, aka yi harbi, aka jefa rocket launcher daga jami'an tsaro na Najeriya aka ruguje. Amma da farko dai kaga wannan shine asalin camp ɗinsu inda suka tare a cikin dajin Sambisa. To Allah yana taimakon mai gaskiya. A hakikanin gaskiya, ISWAP sun yi badakala da yawa, sun kashe mutane da yawa a jihar Borno, amma gashi yanzu Allah ya tona musu asiri. Jami'an tsaro na Najeriya, wato sojoji, wadda kuma haɗaka da JTF, wato Joint Task Force na Najeriya, su suka kai hari, suka kai wa wannan waje hari. Aka ba su kuma leakage daga DSS wadda suke leƙen asiri a Najeriya, suka ba su like cewa 'yan Boko Haram suna cikin wannan daji na Sambisa, har ma sun yi camp ɗinsu. So Air Force, wato sojojin sama, sun ba da gudunmawa sosai. Su suka riƙa harbo wani irin bama-bamai mai sa hayaki, amma ba mai ruguza waje ba, mai sa bacci ko kuma ya sa ka tarnaki, ya rage maka kuzari a jiki. Suka riƙa harbowa 'yan Boko Haram ɗin nan dai suna gudu. Akalla yanzu dai an kashe 'yan Boko Haram akalla guda 300, gawawwakinsu suna nan a hannun jami'an tsaro. Sannan camp ɗin gabaki ɗaya da yake cikin Sambisa, yadda kuke gani, jami'an tsaro sun kama wajen gabaki ɗaya, suna nema ma su yi demolition ɗin wajen gabaki ɗaya. Kada ka manta, kana sauran wannan labarai daga DHL Hausa News TV. Ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman. Mai sauraro, mun gode da sauraron mu da kai a wannan channel namu mai albarka. Muna so mu ji ra'ayinka, mai sauraro, mu ji comment ɗinka da like ɗinka, sannan kuma a yi mana sharing wannan bidiyo domin 'yan uwa su amfana da shi. Kada ka manta da sunan channel ɗin, DHL Hausa News TV, dandalin Hausa Labarai.